Shine cutar ɗan Afirka da cutar mutumin da yake da matsayi a ƙasashen Larabawa da cutar mutumin da yake a ƙasashen da ba a ci gaba ba. Ɓanna biyu ke ma al'umma kafin ya tafi. Mu haɗi. Eh? Ba ku jin tsoro. Na farko shine lokacin da an ka bashi matsayi bai barkata ma kanshi komai, ko kuma ana bai barkata ma al'umma komai, sai ya kwancin shi. Radda an ka sauke shi ko yayi ritaya sai ya ce ai ga babban littafi da na rubuta irin yadda ya kamata ai aiki. Wa za ka ba wannan littafin? Kai da ka zauna wannan matsayin shekara 30 baka yi aiki da shi ba, za ka ba wani shi aiki? Wace irin ragaita ta wannan? Abu na biyu shine dan Afirka da ƙasashen Larabawa, an gane ko, kamar yadda masana suke cewa zai riƙa matsayi yana da ilimi, amma sai ya ƙi koya ma kowa irin wannan aikin ya ƙwari, sai ya bari sai ya ta ya ritaya ya koma gida, sai a koma kuma ko ƙauye ne sai an je an ɗauko shi, saboda yana son ya zauna wahdahu la sharika lahu fi hadha al-amal. An fahimta? Bature yana son in ya iya ya koya ma mutum 10, 10 su koya ma mutum 100, 100 su koya ma mutum 1000, shi sai su ci gaba. Mu ko mutum guda in ya iya sai ya ɓoye. Ko a gari ka duba ka gani wanda ya iya aiki da waya a samu wanda ya iya aiki a wannan ungo ko a garin ko a jihar irin shi, kullum bai koya ma kowa. Haka cikin ma'aikatan gwamnati kullum wai sai mutum yana cewa ai shi ya yi aiki yanzu kenan dole kuma sai an sake nemo shi. Wannan aikai ɓannata ka yi. Duk zaman ka ka kare babu albarka ka ta kibarin ka koya ma ko da mutum guda aiki ya iya, saboda dan ɗaya ka tayi ritaya kuma a sake dawo a ɗauke ka kuma a baka ai irin aiki, kai baka tunanin albarkar da Allah zai baka da sakamakon Allah. Allah ya kyauta. Don haka ya kamata mu gyara waɗansu abubuwan. Muna cewa turawa turawa, la ba wani bature, ɗabi'o'inmu ne ba su da kyau, tunaninmu ne bai da kyau, kuma muna son mu ci gaba. Ba a ci gaba da baƙin ciki, ba a ci gaba da ƙeta. Yau na'urorin nan na duniya da kuke gani, da muke gani, waɗanda suka yi su wasu ba musulmai ba ne, ko ba ka nan ba ne, amma ba gidansu ba ne ɗaya ake amfani da waɗannan na'urorin, ko ba ka nan ba ne. Wanda ya yi mota gidansu ɗaya ake hawan mota, ƙasarsu ɗaya ake hawan mota, ƙabilar shi ɗaya ake hawan mota, masu jin yaren shi ɗaya suke hawa mota. Ita baiwa baiwa ce, ana tunanin ta amfani dubban miliyoyin mutane ne, amma shi ɗan Afirka daga shi sai 'yan gidansu, in ya ɗan samu abu sai shi ɓoye, shi ɗan koya ma mutum guda. Ina fata amince ne, kuma ma wanda ma zai koya ma ɗin to sai an yi sa'a, sai in ya tabbatar da wanga gaɓo na. Kun san gabo shi ɗan Afirka, kun san ba wai son shi kai ayi aiki da shi ba, shi bature abin da ya damu mu yi aiki da kai mu mutunta juna. Shi ko ɗan Afirka in ya samu mulki ko kuɗi ko ilimi ko ilimin boko ko ilimin addini, abin da ke so ya bautar da kai, sai ya ga ya walakantar da kai, ya kaskantar da kai, sannan shi ɗan laƙaza maka. Shi yasa Allah yake ta kumyata su, Allah yake ta kumyata su. Ka zo ka ce ka azabtar da mutane da mulkin ka, sai Allah ya sa a cikin ɗan lokaci kaɗan mulkin nan naka ya rasa tasiri cikin al'umma. Ka zo ka ce za ka walakantar da mutane da ilimin ka, ka riƙe sai kai ka bautar da mutane, sai Allah ya kawo ɗansu malamai su zo su rinka karantar da 'ya'yan mutane kai tsaye, ɗin talaka sun samu ilimi. Kai yanzu kana son a zo a ɗauka kuma ba a ɗauka. Allah ya ɗibi abin albarka.